Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu yi muku bayani ne akan e-naira. E-naira dai wani digital currency ne wanda babban bankin Najeriya wato CBN suka yi issuing, wanda shi wannan digital currency ɗin darajarsa daidai take da darajar naira ta takarda, kuma za ka iya cinikayya da shi ko kuma ka ajiye shi a cikin wallet ɗinka don amfani da shi a gaba. Akwai dai wasu abubuwan mamaki dangane da shi wannan e-naira. Shin ka san cewa za ka iya mayar da kuɗinka daga cikin bankinka zuwa e-naira wallet ɗinka cikin sauƙi? Ko ka san idan ka je shago siyayya za ka iya tura wa mutum kuɗinsa na abin da ka siya a gurinsa ta hanya mai sauƙi ta hanyar amfani da e-naira? Ba sai ka karɓi nambarsa ba, kawai QR code ɗinsa zai baka, kai kuma idan kai snapping, idan kai scanning, direct za ka tura masa duk adadin da kake so daga cikin wallet ɗinka zuwa wallet ɗinsa. Sannan bayan duk wani transaction da ka yi, shin ka san cewa za ka iya duba history na transaction ɗinka? Ka san cewa bayan duk wani transaction za ka iya duba balance ɗinka ka ga abin da ya rage a cikin wallet ɗinka? Duk waɗannan amsoshi tare da wasu gamsassun bayanai za ku same su idan kun ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo namu. Mutane da yawa suna tambaya, shin menene dalilin da ya sa CBN suka fito da wannan e-naira? Wacce a faɗin Afirka babu wata ƙasa da ta fitar da digital currency baya kafin Najeriya. Yanayin da aka shiga a faɗin ƙasar nan a lokutan baya, misali za mu ba da misali da COVID-19, bankuna da yawa sun rufe a faɗin Najeriya, ko in ce bankuna gaba ɗaya sun rufe a faɗin Najeriya. Hakan yasa daga baya aka tilasta wa wasu bankunan suka buɗe bayan abubuwa sun yi sauƙi. Amma duk da haka bankuna da yawa ba su buɗe ba, waɗanda suka buɗe su ne waɗanda suke cikin gari. Hakan kuma ya ba wa mutane da yawa cikas, musamman waɗanda suka kasance a karkara ko kuma waɗanda ba su da account. Yana daga babbar manufar samar da e-naira ƙoƙari na daidaita jin daɗin waɗanda suke rayuwa a birni da waɗanda suke rayuwa a karkara, ta hanyar shigo da waɗanda ba sa amfani da banki cikin harkar domin su ma ya zamana ana damawa da su. Kaso 55 ne ba sa amfani da banki a faɗin Najeriya a shekara ta 2020, kusan mutum miliyan 58 kenan, kuma kusan mutum miliyan 35 dukkansu suna da wayoyin hannu ta yadda za su iya amfani da banki. A cikin amfaninnukan da CBN suka bayyana a cikin design paper ɗinsu dangane da e-naira shine ƙoƙarin samun hanyar da gwamnati za ta dinga turawa 'yan ƙasarta kuɗi direct daga CBN ba tare da an bi ta tsakanin bankuna ba, ba tare da an samu third party ba. Yana daga cikin manufarsu dai ƙoƙarin takaita ko kuma lura da duk wasu shige da fice na kuɗin 'yan ƙasa domin daƙale wasu badakaloli da ake yi da kuɗaɗen takarda. Shi wannan sabon currency an gina shi ne a open ledger na blockchain, wanda yake rage riski daga faɗawa hannun 'yan yaudara tare da tabbatar da kowace e-naira ta tsaya a matsayinta ba tare da an samu wasu ɓata gari sun shiga sun yi kutse sun lalata abubuwan ko kuma sun sauya mata matsayi ba. Wata manufar ta gwamnati kuma ita ce ƙoƙarin rage yawan adadin kuɗin takarda da ake bugawa, wanda aƙalla daga 2014 zuwa shekara ta 2019 an buga kuɗi ya kai biliyan 307. Mutane da yawa za su tambaya, to idan kuma ina so in buɗe e-naira ta yaya zan buɗe? Idan wayar Android kake amfani da ita, za ka iya shiga Play Store. Haka kuma idan iPhone kake amfani da ita, za ka iya shiga Apple Store, sannan ka yi searching na e-naira wallet. Za ka ganta ta fito, sai ka installing ɗinta, wanda insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku matakan da ake bi domin a buɗe ita wannan wallet a aikace. Kuma wani babban abin ƙayatarwar shine ita wannan suna ƙoƙarin inganta abin ta yadda masu ƙaramar waya ma za su iya amfani da USSD codes domin su buɗe wannan wallet ɗin tare da amfani da kuɗaɗensu ta wannan hanyar. Bayan mutum ya buɗe e-naira wallet ɗin nan, zai iya turo kuɗi daga bankinsa zuwa ita e-naira wallet ɗin nan. Domin kar ku manta na gaya muku cewa e-naira ɗaya daidai take da naira ɗaya, saboda haka e-naira 100 daidai take da naira 100.
Ba su da wani bambanci. Don haka adadin da ka turo daga banki, adadin abin da zai shigo cikin wallet ɗinka. Idan kuma ba haka ba, za ka iya amfani da katinka domin ka yi kamar online payment kenan, ka dawo da kuɗinka ko ka ciro wasu kaso daga kuɗinka da ke cikin banki, ka dawo da su cikin e-naira wallet ɗinka. Daga nan kuma za ka iya tura kuɗi a cikin wallet ɗinka ko kuma ka tura wani daga cikin wallet ɗinka, ta yadda za ka iya amfani da wallet ɗinka duk yadda ka so. Sannan bayan nan akwai wasu matakai da mutum zai iya gudanar da transaction ɗinsa da kuma mataki-mataki na account, ya danganta da irin identification ɗin da kai amfani da shi da kuma shin kana da banki ko kuma baka da shi. Insha Allah in kun ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyon, za mu kawo muku waɗannan matakai ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya, idan mutum ya kasance ba shi da banki amma ya cike sunansa da shekarar haihuwarsa da lambar wayarsa, to zai samu damar tura ₦20,000 a transaction ɗinsa na rana ɗaya. Na biyu kuma, shi ma idan mutum ba shi da banki amma ya cike sunansa da lambar wayarsa da shekarar haihuwarsa, sannan ya saka national identification number ɗinsa, lambar katin ɗan ƙasa kenan, to yana da damar da zai iya tura kuɗi har ₦50,000. Shi kuma na uku, yana da banki, sannan yana da BVN, sannan yana da identification ID card ko wani abu, to shi kuma wannan yana da damar da zai yi transaction na ₦200,000 a rana ɗaya. Na huɗu kuma, idan mutum ya kasance yana da banki kuma yana da waɗancan requirements ɗin da na faɗa a baya, shi kuma ya haɗa da in yana da public utility receipt, to zai iya yin transaction har abin da ya kai ₦500,000 a cikin wannan e-naira wallet ɗin. Kamar yadda na fara shinshina muku a baya, na san mutane za su tambaye ni, shin dole sai mutum yana da babbar waya sannan zai iya amfani da e-naira wallet? Kamar yadda shugaban babban banki na Najeriya, wato CBN, ya shaida a taron kaddamar da e-naira wanda aka gudanar da shi a Abuja, ya faɗa cewa ko da a ce mutum yana da banki ko ba shi da shi, zai samu damar amfani da e-naira wallet. Kuma a cikin shirye-shiryen da suke, insha Allahu zuwa ɗan wani lokaci, a mutum wanda yake da ƙaramar waya, ba smartphone ba, wanda ba zai iya ɗauko manhajar da zai yi amfani da e-naira wallet ba, zai iya amfani da USSD codes domin ya yi transaction da ita e-naira wallet ɗin. Kuma ya shaida wa manema labarai cewa in har sun gama ƙaddamar da tsarin, to za a iya amfani da wannan code ɗin *997# domin mutum ya yi accessing e-naira wallet, ya buɗe account a ciki, sannan har ya iya yin transaction da shi. Bayan nan akwai tambayar ita ma da zan amsa muku: shin yaya ake amfani da e-naira wallet kuma yaya yanayin transactions ɗinsu yake? Akwai matakai guda huɗu a cikin amfani da a gurin amfani da e-naira wallet. Na farko akwai consumer transaction, na biyu akwai business transaction, na uku akwai financial transaction, na huɗu kuma akwai MDA transactions. Wanda MDA ɗin nan tana nufin Ministries, Departments and Agencies. Wanda kuma a cikin wannan bayanai na wani yanzu, insha Allah zan ɗauke su daki-daki, zan kawo muku bayanansu ɗaya bayan ɗaya. Na farko akwai consumer transaction. Kamar yadda muka sani, e-naira halattacciyar hanyar kasuwanci ce wanda gwamnati ce ta fitar da ita da kanta. Saboda haka mutum zai iya transaction, zai iya tura wa ɗan uwansa kuɗi ta ciki, matuƙar shi ma yana da wannan wallet ɗin. Kuma kamar yadda na faɗa a bayanai na na farko, za ka iya tura wa wani wanda ka sai abu a gurin shi kuɗi ta cikin ita wannan wallet ɗin ta hanyar scanning barcode ɗin shi. 'Yan ƙasar za su iya cinikayya da ita wannan e-naira ɗin ta hanyar da za su siyi kaya ba tare da an caje su ba, kamar yadda CBN ya shaida wa manema labarai. Sun faɗa cewa idan mutum ya transaction, customer da customer suka yi transaction, ba za a caje ka ba. Haka kuma idan customer ya tura wa business, shi ma ba za a caje shi ba. Kaga kenan cajin da ya kamata a yi maka, wanda inda a ce da banki kai amfani za a caje ka kusan ₦10 ko 20, waɗannan naira goma goma ɗin idan ka adana su za su yi maka amfani. Wannan sauƙi ne da CBN ya ƙoƙarin kawo wa mutanenmu domin a samu sauƙi gurin transaction a tsakaninmu yayin kasuwanci. Haka kuma mutum zai iya fitar da kuɗi daga cikin e-naira wallet ɗinsa ya mayar da su cikin bankinsa. Don haka mutum koyaushe ya ga dama zai iya, don ba shi da kuɗi a cikin banki, zai iya ɗauko kuɗinsa na e-naira ya mai da su cikin banki Kamar yadda zai iya turawa daga banki zuwa e-naira. Kawai dai su ba za su samar da ATM card bane ba da mutum zai iya zuwa ya ciri kuɗi, sai dai duk abin da zaka siya ka iya turawa abokin kasuwancinka, matuƙar shi ma yana da wannan e-naira ɗin. Kuma babban bambanci tsakanin e-naira wallet da sauran e-wallet na yanzu, shi baya bari wani transaction ya makale. A take da kayi transaction, a take zai fada zaka gan shi. Kamar yadda Johnson Chukwu, ma'aikacin Cowry Asset Management Limited, ya bayyana a gidan jaridar Arise News, ya shaida musu cewa kana yin transaction babu ƙaƙƙautawa, a take za ta shiga. Matsala ɗaya da mutum zai fuskanta da ita wannan wallet ɗin shine a ce mutum ya manta access code ɗinsa, domin idan babu wannan code ɗin, to za ka sha wahala kafin a ce ka iya accessing kuɗinka da ke cikin wallet ɗin. Kaga kenan dan an sace wayarka babu wata fargaba a gare ka, domin babu wanda zai iya accessing wannan kuɗin naka na cikin e-naira wallet, dole sai ya san wannan access code ɗin naka. Idan ka ajiye abinka privately, kaga kenan babu wanda zai iya taɓa maka kuɗi, amma kuma kai karan kanka idan ka manta, hakan zai zama matsala a gare ka. Babban dila ɗin roofing sheet a Abuja, wato Arinola, ya bayyana wa manema labarai yadda ya samu sauƙi gurin turawa abokin cinikayyarsa da ke Ghana kuɗi domin a kawo masa wasu kaya a cikin gaggawa. Saurin transaction zai ƙara haɓaka kasuwanci, domin wani kasuwancin lallai da sauri ake son sa, kuma rashin shiga transaction ɗin da wuri zai iya lalata kasuwancin, a cewar Adinola kenan. A bayanin sauran matakan kuma, babban bankin ya shaida manema labarai yadda transaction ɗin za su kasance tsakanin business da financial institutions da kuma MDS, inda ya ce mai account ɗin business zai iya turawa cikin bankinsa ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Haka kuma mai business account ɗin zai iya turawa customer nan take kuma ya shiga. Sannan customer zai iya kawo masa kuɗi in cash, shi kuma ya tura masa e-naira. Shi kuma mai business ɗin nan zai iya mai da kuɗinsa cikin financial institution account ɗinsa a kowace rana bayan ya gama transactions. Financial institution transaction shi kuma zai kasance kamar haka. Masu financial institution account za su iya turawa zuwa CBN, haka kuma za a iya turo musu daga CBN zuwa financial institution account ɗinsu. Sannan masu financial institution account za su iya turawa gwamnati, kuma gwamnati ma za ta iya turowa masu financial institution accounts. Haka kuma financial institution account zai iya turawa zuwa masu business account, daga business account ma za a iya turawa zuwa financial institution account. Bayan nan kuma financial institution account su ma za su iya turawa customer. Masu MDA account, wato ministry, departments and agency, waɗanda suke da wannan account ɗin, transaction ɗinsu zai kasance kamar haka. MDS za su iya turawa customer, haka shi ma customer zai iya turawa MDS. Sannan MDA zai iya turawa MDA. Sannan MDA zai iya turawa masu financial institution account. Daga financial institution account shi ma za a iya turowa zuwa MDA account. Sannan daga MDA account za a iya turawa zuwa CBN. Haka daga CBN za a iya turawa zuwa MDA account. Haka kuma daga MDA account za a iya turawa zuwa business account. Daga business ma za a iya turawa zuwa MDA account. Duka-duka a nan shirin namu zai karkare. Idan wannan shine farkon shigowa ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai shigo cikin wayarka. Haka kuma idan kuna bibiyar mu ne a shafukanmu na TikTok ko shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram, muna so ku danna mana liking, sannan ku yi mana comment, ku ba mu shawarwarinku. Haka kuma za ku yi following ɗinmu domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka sauke muku. Mun gode.